Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A cikin 'yan kwanakin nan an samu maganganu da yawa da suka shafi dangantaka akan tsakanin Hausawa da Fulani. Malamai da yawa sun yi magana kuma sun yi nasiha akan wannan abu da hatsarin da ya ƙunsa, musamman idan aka bar ƙabilanci ya yi nisa. To, alhamdulillah, muna so mu hangi abin ta mahangar tarihi da zamantakewa. Mun san cewa duk al'umma da muka sani a duniya ana samun cakuɗuwa, kuma har a samu wani abu da ake kira nation, a samu wani abu da ake kira state. To, wannan abubuwa ne wanda suka ɗauki shekaru masu yawa, wasu shekaru dubunnai, mutane su yi auratayya, su yi zamantakewa, kuma kowace ƙasa tana da irin tarihinta. Idan muka duba ƙololuwa a duniya inda aka samu irin wannan abu ya tabbata kuma mutane suka canja daga wani yanayi suka koma wani yanayi. Mun ga mutanen Taki sun taso tun daga Mongolia, nan ne asalin Turkawa, suka zo a Gabas ta Tsakiya har suka kafa ƙasa tasu. Kuma banda su kansu wa'annan Turkawa, kafin su kansu akwai tarihi ya nuna mana, mun san cewa Annabi Isa alaihi salam da al'ummarsa ta Yahudawa, mun san tarihinsu cewa Yahudawa ga su 'yan uwan Larabawa ne tun daga Sayyidina Ibrahim alaihi salatu wassalam. To, kuma mun san cewa shi Yahudanci abu ne wanda ake gadansa, ba a karɓan addini mutum ya zama Bayahudi sai an yi wasu abubuwa masu, ba kamar da yadda kawai yau mutum ya ce ya musulunta ba, misali don mu takaita. To, kuma mun ga yadda Yahudawa suka kasance yanzu a duniya da ƙarfin da suke da shi. Idan aka koma tarihi wanda yake sananne ne, an san cewa Bani Isra'il suna da ƙabilu 12. To, a shekarun baya can an yi wani bincike wanda wani babban masani a cikin Yahuda ana ce masa Otto Koestler, sai ya rubuta littafi sunansa 13 Tribe, cewa wace ƙabila ce ta 13 a Yahudawa. Shi ne ya bincike akan wannan. To, wannan ƙabilar su Khazars ne, ba Yahudawan Sayyidina Musa ba ne alaihi salatu wassalam. Kuma su ne yanzu suke da ƙarfi a duniya. Asalinsu daga Ƙazar suke, wato wani wuri ne a Caucasus. Asalinsu Turkawa ne, amma yanzu sun rikide sun zama Yahudawa, su suke da komai. Saboda haka za ka sami Yahudawa akwai Sephardim, akwai Ashkenazi, akwai waye. To, wannan wanda suka fi kowa ƙarfi Khazars ne. Su asalinsu Turkawa ne, suka karɓi addinin Yahudanci, kuma su ne yanzu a Falasɗinu. Abin da nake so na nuna a nan, su wa'annan sun cakuɗi da sauran Yahudawa, sun rikide sun zama Yahudawa. Kuma a ita ƙasar Europe an samu canje-canje na al'umma. Misali, ƙabilu sun zama manya-manya, sun wannan ya cakuɗi da wannan, ya cakuɗi da wannan, Germanic tribes da Romance languages da waye, duk kowa, duk wanda ya san tarihi ya san irin wannan abubuwan da ya faru a Europe. Kai hasali ma yanzu shugabannin Ingila asalinsu Germans ne, sarauniya da 'ya'yanta da waye, wannan dynasty ɗin nasu. To kaga ashe ko ina ana samun mutane su cakuɗi da juna su zama abu ɗaya. To ita kuma ƙasar Hausa ita ma ta gaji haka. Me yasa na kawo wannan? Saboda shekara da shekaru mutane suna cakuɗuwa da Hausawa. A Fulani sun yi wurin shekara 500 ko sama da haka a ƙasar Hausa. Sun zo a matsayin malamai, suka yi auratayya, suka kawo ƙarin ilimin addini, abin ya haɓaka a ƙasar Hausa. Saboda haka akwai babban malamin ana ce masa Professor Mahadi Adamu, Allah ya ji kansa, wanda ya fara rubutu akan matsayin Hausa a tarihin Afirka ta Yamma. Ya nuna ya ce waye Bahaushe? Ya nuna cewa Bahaushe wanda yake yarda da wannan harshen na Hausa, kuma yake da ɗabi'u na Hausawa, kuma yake addinin Musulunci. To saboda haka duk wanda ya shigo ƙasar Hausa ya cakuɗi ya zama Bahaushe in ya karɓi addinin Musulunci.
Amma wanda baya musulunci, Bahaushe ba zai karɓe shi ba. Saboda me? Saboda musulunci shine ginshiƙin Bahaushe na farko. Ba abin da Bahaushe yake ɗaukakawa a duniya fiye da addinin musulunci. Saboda haka a wannan dalili yasa duk wanda ya shigo ƙasar Hausa sai ya rikide ya zama Bahaushe. Fulani sun zo sun zama Hausawa, Nufawa sun zo sun zama Hausawa. Yanzu misali a Kano muna da unguwanni wanda yake asalinsu da mutanen da suka zo ba Hausawa ba ne, amma saboda zama da auratayya da zamantakewa da alaƙa ta addini sun zama ɗaya. Misali akwai unguwar Ayagi, akwai Tudun Nufawa, wannan kaga duk ba Hausawa ba ne amma sun zama Hausawa. To saboda haka shi wannan babban malami namu Professor Mahdi Adamu, Allah ya ji kansa, da yawan nan Hausa Factor in African History, ina nuna cewa waye Bahaushe, har ya fito da wannan abubuwa. Daga baya kuma ya zo ya sake rubutu cewa landmark akan tarihin ƙasar Hausa, wanda a nan ya sake fassara waye Bahaushe. Sai ya zama cewa ma gaba ɗaya yanzu yana ganin cewa duk wanda ya ɗabi'un Hausawa kuma ba musulmi ba ne ma za ka iya kiransa Bahaushe, saboda Hausa ta mamaye gaba ɗaya arewacin Najeriya. Duk inda mutum ya je, in dai ina jin Hausa, yana sa kayan Hausawa, yana yin wasu abubuwa nasu da abincinsu da me, za a ce masa Bahaushe.